A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki. Sunana Fatima Mahmud, kuma a yau insha Allahu muna sa ran za mu yi takaitaccen bayani akan ruwan da ke zuba ta gaban mace. Amma kafin nan ina so in miƙa godiya na zuwa ga Ubangiji Allahu subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon yin wannan abu, kuma muna fatan ya karɓa daga gare mu a cikin ayyukan alkhairi. Duk wani abu da za mu yi na amfanarwa a ciki, muna gode ma Allah kuma muna fatan ya karɓa. Shi kuma duk wani abu da ya zo na sharri a cikin shi, muna fata Allah ya yafe mana. Bayan godiya ga Ubangiji, ina so na yi jinjina na musamman ga mai gida Dr. Salihu Lukman, wanda ba domin shi ba da ban tsammanin zan samu ƙwarin gwiwan yin abu mai kama da haka. Yana da shauƙin ya ga an taimaki al'umma duk halin da mutum ya samu kanshi. Mai gida, Allah ya saka maka da alkhairi. 'Yan uwa da abokan arziki, muna godiya da tarbiyyar da aka bamu na iyaye da kuma tallafi da muke samu daga dukkanin 'yan uwa namu. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma wannan live coverage ɗin nan ba zai yiwu ba ba domin taimako daga wurin Dr. Abdulrashid ba, mai Digital Academy, wanda a halin yanzu ma da kwamfutar sa da ofishinsa muke amfani da shi saboda mu samu ku gan mu kar yadda ya kamata, kuma ji mu kar yadda ya kamata. Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya raya zuri'a. Bayan haka, menene ruwa da ke zuba a gaban mace? Abin farko da ya kamata mu sani shine shi ruwa yana iya zuba a gaban mace a kowane lokaci na rayuwarta. Sabon yaro yana iya samun ruwa ya zuba a gaban shi, matasa suna iya samun ruwa yana zuba a gabansu, manya ma haka, har da mata ma wanda al'ada ya riga ya yanke musu. To amma shi wannan ruwan menene shi? To ruwan da ke zuba a gaban mace haɗuwa ne na abubuwa daban-daban. Daga ciki akwai ruwan da yakan fito daga cikin mahaifa kanshi, saboda a cikin mahaifa inda yaro yakan zauna na lokacin wata 9 ko da babu ciki, saboda sinadaran da ke yawo a jikin mace, akwai canjin da kan faru a cikin mahaifan da kan sa ruwa ya rinka fitowa daga nan ya zo ta bakin mahaifa, ya zo ta gaban mace. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke saka ruwa ke zuba a gaban mace. Bayan sai shi gaban mahaifan kan, bakin mahaifan kanshi. Cikin mahaifa shine inda yaro yake zaune, bakin mahaifa kuma shine hanyar da yaro zai fito a lokacin haihuwa. To bakin mahaifa shi ma yana da wasu sassuna wanda suke da ɗan huji da yakan fito ta waje, wanda ruwa yana iya fita. Su ma kuma sinadaran da ke yawo a cikin jinin mace su ne sukan saka wani lokaci ya zama da yawa ruwan, wani lokaci ruwan ya zama kaɗan, wani lokaci kuma ya zama babu shi da kwata-kwata. Idan kuma akwai ƙwayoyin cuta, a ga sun ƙaru. Baya ga wannan sai kuma wasu sashi na daidai bakin gaban mace, wato vagina kenan. To ta mashigan vagina ɗin, bakin gaban mace, akwai su ma wasu sashi da suke da ɗan hanya ɗan ƙarami da yake buɗewa ta shi hanyar da muka sani da ake ce ma gaba. Hakanan shi ma ta kusa da mafitsara akwai wasu. Hasali ma wanda yake kusa da mafitsara shine wanda aka sani mai kama da abin da ke sa namiji ya zubar da ruwa a yayin sha'awa. To mace ita ma tana da shi a kusa da mafitsararta, sai dai nata ɗan ƙarami ne. To duka wa'annan su ne suke haɗuwa su zuba ko kaɗan ko da yawa, ko kuma ya zamana sun samu kamu da ƙwayoyin cuta, sai a riƙa ganin ruwa mai nau'i nau'i kala kala. To mun ce tun daga haihuwan mace akwai yiwuwan ruwa zai iya zuba daga gabanta. Me ke kawo ruwa ya zuba daga gaban mace a lokacin haihuwa? To tunda mun san cewa wata 9 jinjiri yana cikin mahaifiyarsa, wannan sinadaran da muka yi magana Wanda kowace mace shine matantakanta, sinadarai ne ƙwara biyu. A kowane wata, rabin farko na wata, wato kwana 14 ko abin da ya fi haka, akwai sinadari da ya fi akasari a jikinta. Su kuma kwana 14n ƙarshe akwai wani sinadarin shi kuma da ya fi akasari a jikinta. A tsakiyansu, wato daga kwana na 14 zuwa kwana na 16, shine wato da ake ce tsakiyan wata, a lokacin da mace take sakin kwai kenan, wanda idan da za ta sadu da namiji a lokacin nan akwai yiwuwar samun ciki. To waɗannan sinadaran guda biyu da na bayani su ne suke ba da nau'i-nau'i na ruwa da ke zuba a gaban mace. To a lokacin kuma da mace take da juna biyu, wannan ruwan yana da yawa a jikinta, tun ba wanda akan samu, wato progesterone, a sati 2 na ƙarshe ba kafin zuwan wata al'ada. Hasali shi sunan ma progesterone, abin da yake nufi wato progesterone mai taimakon ciki, shine abin da ke sa ciki ya sabbatu ya zauna daidai, wanda da a ce za a samu ya zama kalilan bayi da yawa, ciki har zai iya ya zuba. To duk waɗannan abubuwan da yaro ya zama ya shiga jinin shi, ya shiga jinin yarinya mace kenan a lokacin take ciki, to shi zai saka idan an haifi yarinya, tunda an yanke uwa, an yanke cibi, yanzu babu haɗuwan jininta da jinin mahaifiyarta. To amma kuma wanda ya riga ya shiga jininta zai iya yi tasiri a jikinta har ya saka mahaifanta da bakin mahaifanta duk su sakar da wannan ruwa sabida da sinadarin da ke sauran jikinta. To shi yasa idan ka ga yaro an haife shi, bayan kwana 5 zuwa sati 1 har zuwa kwana 10 an ga ruwa a gaban mace, za a gan shi ko mai ɗan kauri ko mai ruwa, ba wani abin tashin hankali ba ne ba. Wasu yaran mata ma har jini akan gani, kuma duk ba matsala ba ce wannan. To daga nan sai kuma yaro bayan ya tashi daga jinjiri har zuwa a ce shekara 7, 8 har zuwa shekara 9. To mafi yawanci a wa'annan shekarun, saboda duk wannan sinadaran babu su a jiki, bata fara zama mace ba tukunna, ba daidai ba ne ba a ga ruwa yana zuba a gaban mace a wannan lokaci. Duk lokacin da aka ga ruwa ya zuba a gaban yarinya ko mai shan nono ko kuma mai rarrafe ko wanda ta fara zuwa makaranta, bata kai shekara 8 ba, to abu ne na a duba sosai a gani menene dalilin da yasa ake ganin ruwa yana zuba a gabanta. Hasali ma idan aka ga irin wannan abun farko da ake so a duba kuma a tantance a tabbatar cewa ba shi ba ne, shine ko akwai yiwuwan ko ana ɓata ta ne. Duk lokacin da ka je wurin likita da yarinya mai irin wannan shekarun, abin da na farko, makasudin farko shine a duba a tantance cewa ba ana lalata ta ba ne ba, saboda a wannan shekarun yana daga cikin manyan dalilan da yakan sa yara su zama suna zubar da ruwa a gabansu. To banda wannan sai kuma mun san cewa yara akwai ƙiriniya, su saka abu a ido, su saka abu a hanci, su saka abu a baki. To wani yaron saboda ƙiriniya da son ya san komai da komai, akwai yiwuwa ma za ta iya ta saka wani abu a gabanta. Ila ta taɓa ganin ko babba na amfani da tissue paper tana goge gabanta, ita ma sai za ta goge gabanta. To tunda ita kuma ba ta iya ba ne ba, garin goge gaba akwai yiwuwar wannan tissue paper zai iya ya makale a gabanta. Ko kuma ɗan gyaɗa ne tana wasa da shi ta saka a gaba, saboda mukan ce yara tun ba a shekara irin 4, 5, 6 ɗin nan ba suna da ƙoƙarin su san kowane sashi na jikinsu. So sun ga ana rufe gaba, amma suna so su san menene a gaban da ake rufewa. To garin ƙoƙarin su ƙara fahimtar gabansu, wasu za su iya su tura wani abu a gaba. To shi ma yana da cikin babban dalilin da ya sa akan ga ruwa a gaban mace a wannan shekarar. Shi yasa idan aka kai wurin likita, da abubuwan da muka duba kenan mu gani. A cikin ƙalilan ɗin yara akwai waɗanda sukan fara girma alhali ba su kai lokacin girma ba. Mafi yawanci ko dama a danginsa suna da irin wannan, ko kuma wasu cuta ce. Shi yasa duk lokacin da aka ga yarinya ta fara nuna alamun girma alhali bata kai shekara 8 ba, ya kamata a je wurin likita a duba a tantance ko akwai matsala ko babu matsala. To idan kuma har ta fara nuna alamun girma kafin shekara 8, ƙwarai da gaske za a iya a ga ruwa a gaban.